Yana neman a taimaka masa da addu'a, an kwantar da mahaifiyarsa asibiti. Allah ya bata lafiya, Allah ya daga kafaɗunta. Ubangiji Allah ya bata lafiya da dukkan marasa lafiyan mu da suke kwance a asibitoci, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu da muke yawo a titin, Allah ya ƙara mana lafiya. Cututtukan da suke tare da mu, Allah ya ba mu ikon cin nasara a kansu, kuma ya kashe tasirinsu a kanmu, kada su hana mu bautawa Allah da biyan bukatunmu. Allah mana arzikin lafiya. Wannan ya ce, malam, menene hukuncin wasu da in an zo sallar juma'a ba sa shiga sahu, sai su nema inuwa, sai suna bin gindin bishiya ko ƙofar wani gida suna bin sallar juma'a daga nesa? Haramun ne, bai halatta ba, bai inganta ba, kuma ba daidai ba ne. Dole ita sallar jam'i idan mutum zai bi sai ya cika sahu. In kuma mutum yana so ya sallah shi kadai a wuri, to ya je shi shi kadai, amma in dai ya zo jam'i ne, to sai sahu ya cika. Da haka akwai haɗari ƙwarai, akwai haɗari ƙwarai mutum ya zo sallah ta juma'a ko ta jam'i ya je sallah shi shi kadai a wani wuri don bin inuwa ko wurin da ya fi so. A'a, kuskure ne, ba daidai ba ne. Da haka kar mutum ya zo ya asarar sallarsa juma'o'i masu yawa bai sani ba, ka tashi a kiyama kana neman wata juma'ar ka kaga babu ita saboda ka saba ka'ida. Yawa, duka malamai sun haramta ba a yin sallah a nesa da masallaci sahu bai cika ba. Kuma kar ka manta dan uwana, zafin ranar duniya kake gudu, amma za ka je ka aikata laifin da za ka tunkari zafin wutar jahannama. Qul naru jahannama ashaddu harra. Idan yanzu kana gudun wannan zafin rana ba za ka iya sallah raka'a biyu a cikinta ba, za ka iya saba wa Allah kai sallar yadda ka ga dama. To amma kuma in an kai ka kabari, ai baka da choice, baka da zabi. In an kai ka kabari sai yanda aka yi da kai. Da aka ku bi sunna ku zauna lafiya. Kuma akwai abin tausayi, abin bakin ciki a masallatai na Ahlus sunna ka ga ba a cika sahu. Sai ka ce masallatan gargajiya. Ai masallatan gargajiya ne ba a sahu, kowa yana yin sallah yadda ya ga dama, kowa ya jefa da sallah ya sayin da ya ga dama. A cikin kokowar masallaci ma ka ga mutane kansu a rarrabe, wancan a can, wancan a can, ba a daidai sahu. Amma duk inda masallacin sunna yake, to wannan maganar istau istau ɗin nan da gaske ne, ba ƙarya ba ne. Istau tarasu wa tadilu ɗin nan, haka fa abin yake. Kullum annabi in zai idan zai tada sallah sai yayi wannan umarni, istau wa atadilu, ku daidaita sahu, ku daidaita, ku hada sahu, ku cika sahu, tarasu suddul khalal, ku toshe kafa. To kai ba kafa ba, kai titi ma ka bari ma gaba ɗaya. Da haka limamai na Ahlus sunna da malamai da suke karantawa musamman a masallatan juma'a a rinka yi wa mutane bayani, kuskure ne. Kuma wani lokacin da aka yake masallacin ma za ga kowa da kowa yana zuwa, da wanda ya fahimci sunna da wanda bai fahimta ba, wani ma hanya ta kawo shi, wani kuma unguwarsu ne kawai bayan da zai yi da ya je wani guri nesa kawai, wanda dai ya zo ya bi dai kawai da sauransu. To ba a yin ibada da ra'ayi da san zuciya da ganin dama. Ana yin ibada ne da me? Da nassi da kuma me Allah ya ce, me annabi ya ce. Kuma ba abin da yake da haɗari a yi wasa da shi shine sallah. Haɗari. Yanzu a nan masallaci sai mutum ya zo an kabbara sallah ana sallah, wai kawai wai dan ya sa cajin waya. Cajin waya fa, in ya jona cajin waya sai Allahu akbar sai kabbara shi kadai kamar maye, ana sallah yana baya. In ka duba gefe daga ashe cajin waya ya saka. A waya zaka zo kai asarar sallar ka? Duk duniya fa baka da makofin sallar azhar, duk abin da za a baka. Malamai suka ce nafilar duniya in za ka yi condensing ɗinta gaba ɗaya, ka haɗe nafila ta duniya gaba ɗaya, ba ta kai sallar farilla guda ɗaya ba. Dan annabi ne ya faɗa, ya ce Allah ya faɗa a hadisul qudsi, ya ce bawa bai zai taɓa zuwa min da wani abu da na ke so ba irin mai maftaratuhu alaihi, irin abin da na farlanta masa ba. Da haka ya kamata a kiyaye, Allah ya kiyaye. Da ƙarshe muna miƙa godiya da addu'a ta musamman a cikin 'yan kwanakin nan, jiya da yau muke jin sanarwa a gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Zulum Professor cewa Ya kafa doka ya haramta sai da giya da shan giya a jihar Borno gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi. Gwamna Zulum, Allah ya cika maka burinka, Allah ya biya ka kamar yadda kai wa musulunci. Ko yau ka sauka ka gama, ka yi ƙoƙari. Haramta shan giya a irin wannan zamani, zamanin fitina, zamanin rigima, zamanin soke-soke, gwamna ya fito ƙarara ya yi bayani ya ce a jihar bara a sha giya ba, an yi ƙoƙari. Kuma ku gane ‘yan uwana, mutanen nan in sun yi ba daidai ba fa muna gaya musu ba daidai ba. In sun yi kuskure muna cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. To kuma idan sun yi daidai ya kamata mu yaba musu, mu musu addu'a, mu karfafe su a kai. Wannan shine adalci na da'awa. Da haka muna maka addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan doka ka karfafe ta, ka kafe ta da boko sosai, ta yadda ko da wani ya dawo bayan ka ba zai iya rushe ta ba. Kuma mutanen Borno, Allah ya muku albarka, ku gode wa Allah, Allah ya cika muku burinku. Wannan kadai sai kun ga alheri da albarkar da za ta sauka. Haka alhamdulillah, haka kwanaki wasu ƙungiya na ECOWAS suka kawo wata fitina, don mu a wajen mu fitina ce, cewa wai dokan nan da ake kanta na duk wanda ya ci mutunci ko ya taɓa mutunci annabi Muhammadu za a kashe shi, ba su yadda ba, a cire ta don ya saba addinin su. Haka suka faɗa. Kaga wani ai fitina ne. Dama an taɓa yin addini a ba ku dama ku yi addini ku zagi wani annabi? Mu yanzu mu musulmi muna zagi annabi Isa ko Annabi Musa? Haka suka fito ƙarara, ba sa to da ban ce ma tsoron Allah ba ne ba. Duk wanda zai faɗi wannan ya ce a buɗe ƙofar a zagi annabi, a buɗe ƙofar a tozarta mutuncin annabi, kuma a bar wanda ya abin haka kawai a ƙyale shi, ai wannan ba neman zaman lafiya yake ba. Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Allah saka masa alkhairi, shi muka fara ji ya fito ya yi Allah wadarai da wannan dokar, cewa shi dai a jihar Kano yana nan akan bakansa, duk wanda ya zagi annabi ko ya ci mutuncin annabi sai an ɗau mataki a kansa, an hukunta shi. To kaga shi ma wannan ya kamata a yaba masa, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske da ya fito cikin gwamnonin ya yi. Sauran gwamnonin kuma muna jiran ku, sai lokacin zaɓe ku zo ku ce kuma na Allah ne. To wanda za a zagi annabi ya goyi baya ko ya taimaka ko ya bari wai saboda ra'ayin wasu fitinannu ya ce a yi haka, to wannan ai ya nuna ma musuluncinsa ba na gaske ba ne. Kuma malamai sun yi ta bayani, Allah saka musu alkhairi. Wasu ma daman sun ɗauki magana sunanta magana banza. Ba wani ɗan adam da zai zauna lafiya a nan Najeriya fito zagi annabi Muhammad ya zauna lafiya, Allah ba yi shi ba. Allah sai dai in ba musulmi ba ne a Najeriya. Kar ma ku bata kanku lokaci, wala ko a ina mutum yake, ko waye shi. Da haka ku zaunar da kanku lafiya, a ci gaba da tafiya haka, ku ta abubuwan da za ku yi. Amma maganar mu buɗe ƙofa ko gwamnatocinmu su ba da dama ko ya aminta wai kowa ya zo ya zagi annabi, wai mu rayu da ko a wuri guda a inuwa guda, ƙarya kuke wallahi. Kuma ku sani gurin manzon Allah no going area ne. Taba annabi fitina ne, shi ba a zagin sa kawai, yawa ba zai taɓu ba, kuma dole haka za a yi kawai. In kun ga an yi haka an tafi an zage shi an tafi, to an fi ƙarfinmu ne, ba ma motsi bayan da za mu yi. Da haka da wani gwamna da wani shugaban ƙasa da wani ɗan siyasa, ko ku goyi baya ko ba ku goyi baya ba, abin haka yake, kuma ba za mu taɓa yadda ba. Duk musulmi kuma wannan mun yi ittifaki ne duk duniya gaba ɗaya. Ku rabu da fitina ta aƙida ko abin da za ku kawo na rikici, abin da ya shafi addini. Wani ya zaɓi fa a yau ɗin nan ya mutu ya bar duniya inda za ka taɓa annabi yana raye. Da yawa wallahi suna nan. Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya saka waɗannan gwamnoni da alkhairi, Allah kuma ya ba su lada, kuma Allah ya sa jihohin da aka tabbatar da wani abubuwa a ga ci gaban musuluncin, sauran ma waɗanda ba su yi ba su ma Allah ya sa su farka don su samu ma addu'ar da talakawa za su yi musu, bayan addu'ar da Allah zai musu da mala'ikun Allah zai musu da kuma bayan Allah na ƙwarai za su musu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.